Baka ji Shehu Ibrahim da ya tafiya, ya tafiya. Ya ce, wa wallahi la tulfi li Ahmadu saniyan, fa Ahmadu fardun jawharun lan yuqassama. Yace ko ina ne ce da bazartar hadal kawo.
Laula,
walau la tulfi layadan fa innahu la bazarta hadal kaunu iz kana mursala. Shehu Ibrahim ce to, walau lahu ya Rasulullah. Ka gane ko? Ai wannan ba wani abu. Shehu Ibrahim ce, ya Rasulullah, ya annabi Muhammad, walau lahu ba dan kai ba. Annabi Muhammad ba dan kai ba. La tulfi, da ba a samu layadan wani abin aihuwa duniya ba, sama ba ƙasa ba wani abin aihuwa. Duk wani abin aihuwa da ba shi. Walau lahu ba dan kai ba annabi Muhammad. La tulfi layadan. La wallahi tallahi bazaratu hadal qawl, kai ne irin halitta. Idan manzo Allah shine irin halitta.
To.
In an ce halitta ne, wannan menene? Ni ba.
Halitta.
Kai ba.
Halitta.
Sama ka.
Halitta.
Ƙasa ba.
Halitta.
Shi shi ba.
Halitta.
Shi ba ya ce wallahi tallahi manzo Allah shine irin halitta. Idan za a yi shuka, me yake nema?
Iri.
To manzo Allah shine iri, shi gero ne, shi dawa ne, shi yakuwa ne, shi doya ne, shi mutum ne, shi aljani ne, shi ɗan iska ne, shi mutum ne, shi menene, shi na fasarat hadal qawl.
shi masara ne,
Kuma ba shi ba ya faɗa ba. Allah ne faɗa. Allahu nuru samawati wal ard. Waye nuru ne? Ana yau. Waye faɗi wannan magana?
Allah.
Qur'ani ne ko me? Allahu nuru samawati wal ard. Allah shine hasken sammai da ƙasai. To idan Allah shine hasken sammai da ƙasai, ina sama, ina ƙasa? Da aka ji nan, ka ce ɗaya. Waye faɗi wannan? A ina ne aka samu wannan aya? Eh?
Qur'ani.
Laqad ja'akum min Allahi
nurun.
Waye? Laqad ja'akum min Allahi. Wane ne? Eh? Nurun haske, qad ja'akum ya zo muku, waye haske?
Annabi Muhammad.
Eh? Allah haske, annabi haske, guda nawa kenan? Biyu. Allah haske, annabi haske, ka ce biyu. Haske nawa ne? Qur'ani yana maganar banza ne? Ba yana maganar ma'arifa ne da shari'a ba? Qur'ani gabaki da shari'a ne da ma'arifa. Allahu nuru samawati, kuma abin da ake nufi fana'i kare wannan shine shari'a, shine kuma fana'i. Allahu nuru samawati wal ardi. Ina so. Laqad ja'akum min Allahi nuru. Kaga yanzu gabaki da hasken guda ɗaya ne. Yanda za ka gane hasken ɗaya ne, shi mai kayan ne ya yi magana. Ko da ka karyata shi ne. Ya ce sai na Umar, a ta gari ma ana. Ya ne Muhammadu ya ce. Sai na Umar yana ma annabi Muhammadu kirari. Yana mashi kirari, yana mashi kirari. Kai ne kaza ce ke Umar sai dakata. A ta gari ma ana. Umar, ko ka san ko ni wane ne? Ko ka san ko ni wane ne? Ni mahaukaci ne ba. Umar, addinin na ke na ga. A'a. A ta gari ma ana. Umar, ka san ko ni wane ne? Umar ya yi sai yi shiru haka. Manzo Allah ce, "Ana allazi khalaqa Allahu kulli shay'in min nur." Da haske na ne Allah ya komai da komai. Duk halittar duniya da haske na Allah ne.
Allah ya yi komi da komi.
Da hasken manzo Allah ne.
Allah ya yi komi da komi.
Eh, waye Allah kuma? Allah ne hasken manzon Allah. Da hasken manzon Allah kuma ya komai da komai. Har Allah kenan.
Haka ne ba.
Babu ruwa.
Harshen ya fita daga ina ne? Haka ya kamata ya gane.
Ashe asalin hasken ma annabi Muhammadu ne. Babu ne.
To, ya nuna Allah.
Babu ya Allah.
To.
To, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Innal ladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum 'adhaban muhina. Wal ladhina yu'dhuna al mu'minina wal mu'minati bighayri maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Faqad ihtamalu buhtanan wa ithman azima. ‘Yan uwa, bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati da taslimi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina muku jaje na waɗannan miyagun maganganu da kuka ji game da mafi soyuwar halitta a wajenku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin musulmi a ko'ina suke a duniya, ina musu jaje na takaici da baƙin ciki na waɗannan kalmomi da aka ji daga bakin waɗannan la'antattu na Allah. Waɗannan la'antattu, ba wai mu muke tsine musu ba, Allah ne ya tsine musu. Allah ta'ala shi ya ba da labari, ya gama ya tsine musu. Allah ya ce, innal ladhina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahumullah. Allah ya tsine musu albarka. Allah ya tsine musu albarka. Wato, inda bala'in yake gaba ɗaya shine, wai wannan maganar za a samu wanda zai samu kujera ya kafa, ya zauna ya ce zai kare wannan maganar, sannan kuma yana jiran Rabi'ul Awwal ya yi wa al'ummar musulmi ƙarya ta ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce a fito a yi bikin maulidi. Kuma jama'a ku sake gazgata cewa waɗannan mutanen idan suka ce annabi, da gaske annabi suke nufi? Idan suka ce annabi, kuna tunanin da gaske annabin da kuke nufi shi suke nufi? Wallahi tallahi ba shi suke nufi ba. To babu laifi, cutarwar da kuka yi mana Allah ya isa. Takaici da baƙin ciki da zafin wannan magana da muka ji, Allah ya isa. Allah ya isa, ba za mu taɓa yafe muku ba har duniya ta tashi. Allah ya isa ‘yan Tijjaniya. Allah ya isan al'ummar musulmi. Muna muku Allah ya isa ‘yan Tijjaniya daga nan har a naɗe duniya. Allah ya isa tsakaninmu da ku. Ba za mu taɓa yafe muku ba. Ba za mu taɓa yafe muku ba ‘yan Tijjaniya. Wannan abu na farko da ya kamata a sani shine wannan tsohon ba fa kansa yake wakilta ba. Wannan tsoho ba kansa yake wakilta ba, bare wannan magana ta sa ɗauko a ce a'a, wani tsoho ne, ba mu san inda yake ba, ba mu san daga inda ya fito ba, ba mu yake wakilta ba, kuma ba aƙidar mu ba kenan, ƙarya ne. Wannan tsoho ba kansa yake wakilta ba, wannan tsoho yana wakiltar ɗariƙar Tijjaniya, yana bayanin aƙidar da suke kai. Kuma wannan tsoho ba shi kaɗai ya fito ya faɗi wannan maganar ba. Kwanan nan, ‘yan watanni da suka wuce, Prof Kame-Kame na Abuja, nan ya fito ya ce suna da aƙidar cewa abu na farko da Allah ya fara halitta shine hasken manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To kun ji sharhin ita waccan magana ta Prof Kame-Kame. Idan baka gane me ake nufi da cewa hasken annabi aka fara halitta ba, ga sharhin daga bakin shi wannan tsohon. Ga sharhin maganar. Wa innahu labazratu hadhal kauni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine irin halitta. Shine irin halitta. Duk wata halitta To ta samo asali ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaji aqidar Prof Kame Kame? Kun ji shi ma yanda tsohon nan ya fito yayin sharhinta. Ina fata muna fahimta. Yana tsakiyar jama'a yayi sharhi, yayi musu bayani. Suna da aƙidar cewa komai ya samo asali daga hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga kuma aƙidar nan cikin babban littafi na tafiyar ɗariƙar Tijaniya, wato Jawahirul Ma'ani wa Bulughul Amani. Ga aƙidar a cikin At-Tabaqatul Kubra, Lawaqihul Anwar fi Tabaqatil Akhyar na Abdul Wahhab Ash-Sha'rani. Ga aƙidar a nan. Kun ji abin da suke faɗa game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To saboda Allah jama'a, za mu sake zama da azumi wani ɗan ɗariƙa ya zauna ya ce wai shi Ashifa zai karantar, Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa na Alqadi Iyad, wai zai faɗi haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ko mu jira wani ɗan ɗariƙa mu yadda wai zai iya faɗin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ko mu jira wani ɗan ɗariƙa wai yayi mana bayanin menene haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ko mu jira wani ɗan ɗariƙa ya mana bayani waɗanne irin kalmomi ne za a ɗauke su a matsayin ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, menene kuma ba zai amsa sunan ɓatanci ba ga manzon Allah? Jama'a, za mu sake jiran wani ɗan ɗariƙa ana maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Al'ummar musulmi, za ku sake yadda wani ɗan ɗariƙa ya zama jagora da zai muku bayani game da wani abu da ya shafi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Jama'a, ku nake tambaya, za ku sake yadda a kawo muku wani shehin ɗariƙar Tijjaniya ya yi muku jawabi wai ana magana game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Za ku sake wakilta wani ɗan Tijjaniya ya muku bayani game da manzon Allah? Jama'a, ku nake tambaya, za ku sake yadda da wannan ko ba za ku sake yadda ba? Kun yadda cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda kuke magana, ba shine wanda 'yan ɗariƙa suke magana ba? Kun gane manzon Allahnku daban sallallahu alaihi wasallama, na 'yan ɗariƙa daban? Wallahi ya kai wannan tsoho, ka sani maganganun da ka faɗa ba sa riskar annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku nemi wanda waɗannan maganganu miyagu za su riska su koma gare shi, wallahi ba Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama. To kun ji haɗarin bid'a. In baka taɓa gane menene haɗarin bid'a ba, to ya kamata yau ka gane. Saboda a iya tunaninka, ka taɓa tunanin za a iya surfa wa manzon Allah irin wannan zagi? Ka taɓa tunanin cewa za a samu wata hanya da za a yi wa manzon Allah irin wannan ashar? Wa ya taɓa cewa duk kafircin mutum, duk shirkar mutum da kafircin sa, wa ya taɓa yin tunanin za a samu hanyar da za a yi wa manzon Allah irin wannan ashar ɗin da bid'a da waɗannan miyagun aƙidu na bid'a? Nan ne shaiɗan yake buɗe ƙofar da za a samu damar yin ashar ga wanda ya fi kowa tsarki cikin halittar Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Aƙida ce, in aka gama ashar ɗin sai a yi maka bayani a ce ga ta yanda aka biyo aka yi ashar ɗin. Aƙida ce suke da ita cewa wa innahu labazratu hadhal kauni. Manzala sallallahu alaihi wasallama shine irin halittu, wato shine haske na farko da Allah ya halitta, ko shine ruhi na farko da Allah ya halitta. Daga ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya halicci sauran halittu gaba ɗayansu. Halittun kowanne iri ne. Shi yasa nan ƙarara cikin Jawahirul Ma'ani ya ce da Iblis da shaiɗanu da wutar jahannama, su ma duka an samo su ne daga ruhin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shaiɗanu. To shine wannan tsohon yayi sharhi, Yake ƙoƙarin ya fassara me ma'anar shaiɗanu da Shehu Tijjani ya ce shaiɗanu da wutar jahannama an samo su ne daga zatin manzan Allah ko daga ruhin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai wannan tsohon yake ƙoƙarin ya fassara da Hausa, sai ya ce har 'yan iska. Ina ba da muna fahimta, kama yadda ya faɗa, ni ba zan iya faɗin irin waccan kalmar tasa ba. Kalma ce da duk na san ba wani musulmi, na san har yau tun da aka yi kalmar, wallahi ban ga wani musulmi da ya imani da Allah wanda ya maimaita ta ba. Na zuba ido yau kwana 3 ko kwana 4 tun da bidiyon wannan tsohon ya fito, duk wanda na haɗu da shi wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira, ya yi imani da Annabi Muhammadu, ba ɗan Tijjaniya ba, wallahi ba wanda ya iya maimaita kalmar. Kawai sai dai su ce kun ji abin da wani tsoho ya faɗa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya faɗi wata magana mai muni. Wallahi ban ga wani mumini da ya maimaita maganar ba har yau ɗin nan da na zauna, har yanzu da na zauna na fara karatun nan, wallahi ban haɗu da wanda ya ce min wani tsoho ya ce wa manzon Allah kaza ba. Ban haɗu da wanda ya iya maimaita kalmar a harshensa ba. Wallahi ban haɗu da wanda ya maimaita ba. Kowa cewa yake wani tsoho ya ce kaza, kowa ya ƙi maimaitawa, saboda abin ya wuce tunanin al'umma, ba a taɓa tunani ba. Wannan tsoho ya shammaci wanda bai san ɗariƙar Tijjaniya ba, amma wanda ya san menene ɗariƙar Tijjaniya, babu mamaki, babu al'ajabi, saboda an riga an rubuta. Shehu Tijjani gashi cikin Jawahirul Ma'ani wanda Ali Harazimi ya rubuta, Shehu Tijjani ya tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine haske na farko da Allah ya halitta. To daga nan sai Allah ya ta fitar da halittu daban-daban, halittun da suke tattare da alkhairi kama mala'iku da sauran annabawa da aljanna da sauransu. Aka kuma fitar da sauran miyagun halittu masu sharri kama Iblis da shaiɗanu da wutar jahannama da sauransu, da duk wani abu mai najasa, duka an fito da su ne daga manzan Allah. A'udhu billah, a'udhu billah. Allah ya tsine wannan aqida taku. Prof Kame Kame, Allah ya tsine wannan aqida taku. Shehu Tije, Allah ya tsine wannan aqida taku. Burema Inyas, Allah ya tsine wannan aqida taku. To jama'a, wannan shine sharrin bid'a. Da ba dan an bullowa su kansu 'yan Tijaniya, da ba dan an musu wannan shimfiɗa an ce haka aƙidar take ba, da su ma 'yan Tijaniya ba za su iya yadda su faɗi wannan maganar ga manzon Allah ba. To amma ƙa'ida ce ta sheɗan, ita bid'a ƙa'ida ce ta sheɗan. Formula of Iblis shine bid'a. Formula of Iblis, in ka san formula, formula ce ta Iblis. Da ya Iblis zai ɗauki mutane ya kai su su iya surfawa manzon Allah zagi. In Iblis ya zo ya ce, "Salamu alaikum ‘yan Tijjaniya, ku surfawa manzon Allah zagi," kaga ‘yan Tijjaniya ba za su zage shi ba. Amma in ya kawo musu bid'a a matsayin formula, ya ce musu ku ce manzon Allah shine haske na farko da Allah ya fara halitta, ‘yan Tijjaniya suka wage baki, daƙiƙai jakuna sai suka wage baki, wai sun ɗauka wai an girmama manzon Allah ne. Eh, suka ce wa shaiɗan sun yadda. Sai ya ce, to ku ce dukkan halittun Allah daga manzon Allah suka fito. Suka ƙara wage baki, wai eh, duk darajar manzon Allah ce. To sai ya ce musu, to akwai matsala fa, amma fa halittun kashi biyu ne, akwai halittu masu alkhairi, akwai halittu waɗanda suke sharri. Duk ku yadda cewa daga manzon Allah suka fito, wannan shine tabbatuwar darajar manzon Allah. Suka ƙara wage baki suka ce eh. To daga nan ne aka kawo har za a iya cewa annabi kaza, abin da tsohon nan ya faɗa. Har za a iya faɗin wannan kalmar da tsohon ya faɗa, saboda wa innahu labazratu hadhal kauni, kama yanda Shehu Iblis Inyas, Allah ya tsine masa albarka, ya faɗa. Allah ne ya tsine muku masu cutar da Allah, su cutar da manzan Allah, su cutar da muminai.
Yan saboda Allah, yan Tijjaniya, idan kuna da kunya, ba dole sai kuna tsoron Allah ba, idan akwai wani rabo na kunya tattare da ku, za ku sake sa baki ku ce wai wani yayi ɓatanci ga manzon Allah a irin wannan ƙazanta da take gindinku, a irin wannan kashi da yake gindinku, wannan shegiyar aƙida tsinanniya da shehunanku suke karantarwa suke kai, aƙidar da take kaiwa a faɗi waɗannan miyagun maganganu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, miyagun aƙidu na bid'a. Shi yasa in ka ga wanda ya san bid'a ya haƙiƙance, jama'a ku dinga yi mun uzuri, musamman ni ɗin nan da kuma duk wani wanda yake karantar da ku, ku nisanci bid'a. Idan ka ga mutum ya haƙiƙance har ya faɗi wasu maganganu masu zafi akan bid'a, to ya san meye sharrin bid'a. Idan baka taɓa gane wani sharri na bid'a ba, to riƙe wannan guda ɗaya. Yau bid'a ita ce titin da ya kai ga aka iya surfa wannan ashar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ana wasa da dariya, ba komai, an yadda, ba a ji wata damuwa ba. Annabi kaza, annabi gero ne, annabi dawa ne, annabi masara ne, har aka ce annabi kaza ne. Ina ba muna fahimta. Annabi shine sama, ai an girmama manzon Allah. Annabi shine ƙasa, suka yi ta dariya, an girmama manzon Allah. Annabi shine iska, annabi shine ruwa, annabi shine ƙasa, suka yi ta dariya, har aka zo aka ce musu annabi shine iblis, aka ce musu annabi shine kaza. Ina ba muna fahimta. Saboda an ɗauko su akan titin bid'a, an ɗauko su akan titi na bid'a. An ce musu in suka ce komai an halice shi ne daga manzon Allah, an ce musu wannan girmama manzon Allah ne, sai suka yadda. Da haka dole yau su yadda cewa wato an halicci manzon Allah sallallahu alaihi, an halicci dukkanin halittu ne daga manzon Allah. To waɗannan halittu koya suka kasance, komai sharrin su, komai lalacewarsu, sun fito ne daga manzon Allah. Bari mu karanta ku ji. Gashi shafi na 60, gashi nan shafi na 60, Jawahirul Ma'ani wa Bulughu al-Ma'asi. Gashi nan shafi na 60, ya ce: awwalu mawjudin awjadahu Allah ta'ala, abu na farko da Allah ya fara samarwa, min hadaratil ghaibi, daga halara ta gaibu, huwa ruhu sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Shehu Tijani ya nemi musu imla'i na ita wannan formula ta shedan. Ya ce musu abu na farko da Allah ya fara halitta shine ruhin manzan Allah. Ƙarya ne, ƙarya ne. To kaji daɗin sunna kenan, kaji sunna da tauhidi. Ƙarya kuke yi, tsinannu, ƙarya kuke. Mu ba sai ran da kuka kai ga surfawa manzon Allah ashar za mu gane sharrin bid'a ba. Kuna farawa, kuna fara bid'a ɗin, da yawa mutane ba su gane sharri ba ne. Mu ran da kuka fara, ranar muka gane. Shi yasa daga ranar muka fara tsine muku albarka, saboda mun san ina ce tashar ku ta ƙarshe. Amma wai ku al'umma, jama'ar gari suna zaune kuna jira, sun ce duk halitta ta farko da aka fara yi shine hasken manzon Allah, ba ku ce komai ba. Sun ce komai an halice shi ne daga hasken manzon Allah, ba ku ce komai ba. Sai yau da suka ce muku annabi ɗan iska, a'udhu billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai da aka zo ƙarshe, sai da aka zo ƙarshe sannan sai kuka tashi. Amma mu ranar da suka fara bid'ar, a ranar muka tsine musu albarka, a ranar muka hango ina wannan bid'a za ta tike da al'umma. Ranar da suka fara cewa ai halittu duka an halicce su daga hasken manzon Allah, ƙarya kuke yi, Allah ya tsine muku albarka, ƙarya kuke yi, ƙarya ne. Babu, babu wannan. Darajojin manzon Allah gaba ɗaya suna cikin Alƙur'ani, darajojin manzon Allah suna cikin sunna. Duk abin da za a faɗa daga manzon Allah, idan ba daga Ƙur'ani ba ne, ba daga sunna ba ne, Allah ya tsine wa abin da aka faɗa, Allah ya tsine wanda ya faɗa. Ai asalin magana kenan.
Asalin magana kenan. Shi yasa da aka ɗauko waɗancan baitukan na Busiri, wansub ila zatihi ma shi'ta min izamin, wansub ila qadrihi ma shi'ta min wane ne, da madda'atuhu nasara fi nabiyihim, wahkum bima shi'ta, wahkum bima shi'ta. Ana maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, me ya kawo zancen ma shi'ta? Magana in ana darajar manzon Allah, to abinda Allah ya faɗa ko manzon Allah ya faɗa. Mu ba a ma shi'ita bane, ba za mu yadda mu hau wannan jirgi na ma shi'ita ba, saboda in ka hau jirgin ma shi'ita za ka sauka a tashar masha'a. Ga ta nan irin wannan tashar da za a surfa ashar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda ka hawo jirgin mashi'ita. Wato wai in za a yi magana game da manzon Allah, ka buɗe baki ka faɗi komai. Za a yi magana game da manzon Allah amma a faɗi komai, ba a Ƙur'ani ba, ba a hadisi ba. Ko kuma mutane kuna zaune, sai ranar da aka surfa wa annabinku ashar, sannan ne ranar ne za ku gane sharrin bid'a. Amma lokacin da aka fara ta, ku ba ku gane bid'a ba ce ko? Da aka faro ana cewa annabi haske ne, ba ku gane bid'a ba ce. Da aka ce shi ne haske na farko da Allah ya fara halitta, duk kuka shiru, ba ku yi inkari ba, ba ku gane bid'a ba ce. Ba ku ce musu ina aya ko ina hadisi ba. Ba ku ce ina aya, ina hadisin da ya ce haka, ina ayar da ta ce haka, a ina? Ba ku tambaya ba. Sai yau da aka ce wa an aka surfa wa manzon Allah ashar sallallahu alaihi wasallam, sai yau kuka gane. To mu mun gane tun ran da suka fara. Tun ran da aka fara aka ce annabi haske ne, annabi shine haske na farko da Allah ya fara halitta, tun daga ranar muka tsine musu albarka, muka ce ƙarya ne. Ba mu jira sai ran da suka zagi manzon Allah ba. Muna ganin bid'a muke gane ta mu tsine mata. Muna ganin bid'a muke gane ta muke tsine mata albarka, saboda mun san inda za ta kai al'umma. To gashi yace awwalu mawjudin awjadahu Allah ta'ala min hadaratil ghaibi huwa ruhu sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Yace abu na farko da Allah ya fara samarwa shine ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To mu je sai me Shehu Tijani, sai me Shehu Tijani, Allah ya tsine ma albarka, sai me yace? Summa nasalallahu arwahal alam, summa nasalallahu arwahal alam min ruhihi sallallahu alaihi wasallam. Shehu Tijani yace to daga nan kuma sai Allah ya fitar da ruhin halittunsa gaba ɗaya, duka Allah ya fito da shi daga ruhin manzan Allah. To kaji, wahkum bima shi'ta madhan fihi wahtakimi, ka faɗi duk abin da kaga dama game da manzan Allah. To shine Shehu Tijjani nan yake faɗin abin da ya ga dama. Ya hau wannan jirgi na mashi'ita, zai je ya sauka a tashar masha'a. Shikenan yace dukkanin halittu sun fito daga ruhin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai yace wa ruhu huna hiya al-kayfiyatu allati biha maddatul haya fil ajsami wa khuliqa min ruhihi sallallahu alaihi wasallam al-ajsamun nuraniyya. Yace daga ruhin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama aka halicci abubuwa masu haske, abubuwa masu albarka, abubuwa masu waɗanda suke tattare da alkhairi, al-ajsamun nuraniyya. Yace daga ruhin manzan Allah aka halicci abubuwa waɗanda suke tattare da alkhairi. Yace kal mala'ikati, yace kama mala'iku, wa man bahahum, da duk wani abu da yake wato mai alkhairi ko wanda yake tattare da alkhairi. Sai yace wa ammal ajsamul kasifa az-zulmaniyya, amma kaga jukkunan da suke tattare da duhu ko waɗanda babu alkhairi tattare da su, fa inna ma khuliqat min an-nisbati ath-thaniyati min ruhihi sallallahu alaihi wasallam, su ma daga manzan Allah aka halicce su. Kama me Shehu Tijani? Ci gaba da bayani Shehu Tijani, Allah ya tsine ma, ci gaba. Sai me yace? Fa inna li ruhihi sallallahu alaihi wasallama nisbataini.
Yace ruhin manzon Allah yana da reshe biyu, afadahuma alal wujudi kullihi. Daga waɗannan rassa guda biyu ne aka samu halittu baki ɗayansu. Kowace halitta ta fito ne daga manzon Allah. Ƙarya ne, ƙarya ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama halitta ce da Allah ya halicce shi min abin wa ummin min bani Adam. Mutum ne daga bani Adam, daga tsatsan Annabi Ibrahim alaihi salam, daga ƙabila ta Ƙuraishawa. An haife shi a garin Makka. Ina ba da muna fahimta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a halicci kowace halitta daga manzon Allah ba banda ƴaƴansa da zuriyarsa da suka fito daga tsatsansa. Babu wata halitta da ta fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato Iblis ma Ahlul Baiti ne kenan. To kai Shehu Tijani, gaskiya kai ba ma ƙaramin tsinanne ba ne ma. Gaskiya kai yan Tijaniya, kuma zo dai mu fara tambayar ku. Ku zo mu fara muku tambaya. Wai ba kuna cewa wai su Shehu Tijjani wai su Ahlul Baiti ba ne, tsatsan manzan Allah ne, sun fito daga manzan Allah, shi yasa sunan su Ahlul Baiti? To nan Shehu Tijjani ya ce dukkanin halittu ma sun fito daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shedan ya fito daga manzan Allah, Iblis. Wutar jahannama ma ta fito daga manzan Allah. Kaga wutar jahannama ma sharifiya ce, shedan sharifi ne. Ina ba da muna fahimta. Fir'auna ma kaga sharifi ne, tunda shi ma halitta ce, kuma halittu duka sun fito daga manzon Allah. Kaga Fir'auna ma sharifi ne. Kun gane jama'a? Shi yasa an kaga dan iska yana keɓancewa da matan mutane, matan mutane suna shigowa ana sauke labule, in ya gama ya fito a ce masa sharu, to wannan shariftaka suke nufi. Jama'a, daga yau ku gane, wannan shariftaka suke nufi, aƙidarsu ta cewa kowa ya fito daga manzon Allah. Wannan shariftaka suke nufi. Da su da Iblis duka sharifai ne, da su da wutar jahannama duka sharifai ne a wajen 'yan Tijaniya. Duka 'yan Tijaniya suna da aƙidar duka sun fito daga manzon Allah ne. Duk kowace halitta ka gani, kowanne kashi da fitsari ya fito daga manzon Allah. Alade ma sharifi ne, karnuka ma sharifai ne. Alkinziru wal kilabu kulluhum sharifai. Haka ne ko ba haka ba? ‘Yan Tijaniya, Allah ya tsine muku albarka. ‘Yan Tijaniya, ku zo da buhu ku kwashi wannan tsinuwar da muka yi muku. Ku nemo buhunhuna, ‘yan Tijaniya, ku kwashi wannan tsinuwar da muka yi muku. Kuma Allah ya riga ku, Allah ya riga mu, Allah ya riga mu yin wannan tsinuwa. Allah ne ya ce innal lazina, bayan Allah ya gama magana mu da mu muminai, Allah ya ce mana inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah da mala'ikunsa suna salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya ce mana ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi, ya ku waɗanda suka yi imani, sallu alaihi, ku yi salati ga manzon Allah, wa sallimu, ku yi taslimi taslimi, wa sallimu taslima, ku yi taslimi, cikakken taslimi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya koma kan ‘yan Tijjaniya arna, sai Allah ya ce innal ladhina yu'zuna Allah, amma kaga waɗanda suke cutar da Allah, wa rasulahu, suke cutar da manzansa, la'anahumullahu fid dunya wal akhirah, Allah ya tsine musu a duniya da lahira. Da haka Allah ne ya tsine muku albarka. Akwai cutar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ta kai wannan? Akwai cutar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ta kai wannan? Akwai cutar da Allah da ta kai wannan? Akwai cutarwa ga Allah da ta kai wannan? Kaga kenan yanzu idan kaga ɗan Tijaniya ya ce maka shi sharifi ne, kar kai mamaki. Iblis ma a wajen ɗan Tijaniya sharifi ne, shedan ma sharifi ne a wajen ɗan Tijaniya. Da haka dan kaga wani baki mai kama da gwaggon biri, hancinsa yana kallon sama kama tsohon gajeren wandon ma'aukacin abin nan titin Bunkure, idan ka gan shi da wannan hancin sama da wannan idanun nasa kwala-kwala jajaye, aka ce maka shi ma sharifi ne, jikan Annabi, To karka damu, wannan shariftakar suke nufi, shariftakar da shedan ma sharifi ne, wutar jahannama ma sharifi ya ce, alade ma sharifi ne, kare ma sharifi ne. Domin sun ce duk halittun nan sun fito ne daga manzon Allah. ‘Yan Tijjaniya, yanzu sai kun jira mun tsine muku albarka. Yanzu sai kun jira mun ɓata lokaci, mun sha wahala wajen tsine muku albarka, ko za ku fito da kanku ku tsine kanku albarka? To da haka kada ka sake damuwa idan ka ga ɗan Tijjaniya ya ce maka shi sharifi ne. Kar ka sake damuwa ka dinga tambayarsa, to gaya min nasabarka, kai yaushe ka zama min Banu Hashim? Gaya min nasabarka ta tike zuwa ga Bani Hashim, Hashim ibni Abdi Manaf ibni Qusay ibni Kilab. Kada ka tsaya tambayarsa nasabarsa. Shi yana nufin wannan shariftakar da su da alade da karnuka da Fir'auna da Iblis duka a aƙidar 'yan Tijjaniya duka sharifai ne, duka sun fito ne daga manzon Allah. Domin wannan aƙida taku muna tsine muku albarka da farko, muna tsine wannan aƙida taku albarka a karo na biyu. Ba ma tare da ita wannan aƙida taku saboda wannan karo da ta gwabza da ayoyin Alƙur'ani. Kuna ji? Shehu Tijjani ya ce, to da haka in suka ce Shehu Tijjani sharifi ne, to ga shariftakar da suke nufi. Da Shehu Tijjani da alade da kare duka sharifai ne a Tijjaniya. Don kowace halitta ta fito ne daga manzan Allah. Gata, gashi fa rubuta. Wai ba ku da Jawahirul Ma'ani? Ba ku da Darul Fikar? Ba ku da wannan Darul Fikar? Buɗe shafi na 60 mana ka ga wurin. Buɗe shafi na 60 ka biyo ni. To wannan ita ce shariftaka Shehu Tijjani. Da haka in Shehu Tijjani an aka sake ce muku Shehu Tijjani sharifi ne, kar ku sake damuwa. Kar ku sake damuwa idan wani ɗan Tijjani ya ce muku Shehu Tijjani sharifi ne. Ina ba da muna fahimta, kada wanda ya sake samun damuwa. Kada wanda ya sake samun damuwa, suna nufin ita wannan shariftaka ɗin ne. Yace fannisbatul ula nisbatun nuril mahab. Yace reshe na farko shine reshe na ɓangaren alkhairi. Yace wa minhu khuliqatil arwahu kulluha wal ajsamun nuraniyya allati la zulmata fiha. Duk wani abu wanda babu sharri tattare da shi, to an ciro shi daga wannan reshe na farko. Reshen kuma ya fito ne daga tushe, tushen shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ce wa nisbatu thaniya, amma reshe na biyu min nisbati ruhihi sallallahu alaihi wasallama, wannan reshe da ya fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yace nisbatu zalam, shine reshe da ya ƙunshi duhu, sharri, abubuwa marasa alkhairi. Yace wa min hadhihi nisba khuliqatil ajsamu dhulmaniyya. Yace daga wannan reshe aka halicci al ajsamu dhulmaniyya, duk wani abu wanda babu alkhairi tattare da shi. Yace ka shayatin, yace kama shaydanu, wa sa'iril ajsamil kasifa, da duk wani abu mai najasa ko marar alkhairi, wal jahim, yace da wutar jahannama, wa darakatuha, wa darakatuha, da kowace wannan loko da soko, kowane loko da sako a cikin wutar jahannama, duka an halicce su ne daga wannan reshe na biyu wanda shi ma ya fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace kama annal jannata wa jami'a darajatiha khuliqat min nisbati nuraniyya, fa hadhihi nisbatu al'alami kulli ila ruhihi sallallahu alaihi wasallam. Yace to ka gani, dukkanin halittun duniya gabaki ɗayan su sharifai ne, duka suna fitowa ne daga ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To yanzu jama'a ina tambaya, ga tambaya ina da ita. Idan ɗan Tijjaniya ya sake ce muku shi sharifi ne, za ku ji haushi? Kun gane abin da 'yan Tijjaniya suke nufi idan suka ce su sharifai ne, ko ba ku gane ba? Ina tambaya, ina ɗaga murya. Idan suka ce su sharifai ne, kun gane me suke nufi ko ba ku gane ba? Kun gane?
Suna nufin da kare da Fir'auna da alade duka sharifai ne. To inda wannan shariftakar wacce da ku da kare da alade duk ɗaya ne, ‘yan Tijjaniya, mu mun daina muku musun shariftaka. In kuka ce ku sharifai ne, mu da muna tunanin kuna nufin wai Ahlul Baiti. Ina ba da muna fahimta. In mun ɗauka kuna nufin wai kuna da nasaba ta tsatso na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa ga Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, wato Al-Hasan ibn Fatima, Fatima binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallama. Ni mu mun ɗauka haka kuke nufi, ashe ba haka kuke nufi ba. To da Allah ku yi haƙuri, ‘yan Tijaniya. Da haka yanzu kuka ce ku sharifai ne, mun gane me kuke nufi, mun gane abin da kuke nufi. Kawai ku yi haƙuri, amma dai Allah ya tsine muku albarka, ‘yan Tijaniya. Kuma Allah ya isa, Allah ya isa zagin da kuke wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka ina da saƙonƙuna. Saƙona na farko zuwa ga a wannan Prof Kamakame, Professor Kamakame. To ga sharhin maganar da ka kawo. Wannan maganar da watannin baya ka ɗauko ta social media kai ta yi, muka yi maka raddi, ka koma ka laɓe yadda ka saba, kana jiran mu sake mantawa ka sake fitowa. To ga sharhin maganar ka nan. Yau da ita aka yi amfani aka ce wa Annabi ɗan iska. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da maganar ka, Prof Makari, da aƙidar da kake ginawa cikin al'umma, da ita yau aka zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da ita yau aka surfa wa manzan Allah ashar. To ka ce awwalu ma khalaqa Allahu ruhu Muhammad, thumma khalaqa Allahu sa'ir al'alam min ruhi, imma bi an-nisbati an-nuraniyya wa imma bin nisbati az-zulmaniyya. To kaga aqidarka, Makari, aqidar da ƙarshenta inda take tikewa shine a samu damar surfa ashar ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To Allah ya tsine muku albarka, Allah ya tsine wa aqidar ku albarka, Allah ya tsine wa waɗannan ɗariƙu naku albarka. Allah ya mana maganinku, Allah ya mana maganinku. Kuma alhamdulillah kun fito fili ga al'umma. Yanzu ba za ku sake fitowa a kafafen yaɗa labarai ko social media, wani ɗan Tijjaniya ina gaba zai iya buɗe baki ba yanzu nan gaba ya ce wai ya fito wai gwagwarmaya, wai an yi ɓatanci ga manzon Allah, wai ɗan Tijjaniya ya zo wai ba da kariya ga manzon Allah. Wallahi in ka fito sai zan faɗi wata kalma, amma ku yi haƙuri ku ajiye ta. Jama'a, ku yi haƙuri, na ajiye ta. Amma duk ɗan Tijjaniya da ya sake fitowa, duk ɗan Tijjaniyan da ya sake fitowa ya ce mana wai ya zo ba da kariya ga manzon Allah, na sake ajiye ta biyun ita ma. Na sake ajiye ta biyun, amma na ɗauko ta ukun fa ba zan tsaya ba. In na ɗauko ta ukun, ‘yan Tijjaniya, ba zan tsaya ba. Abin da kawai nake so shine kada ku sake fitowa social media ku ce za ku sa baki wai ana maganar wai an yi ɓatanci ga manzon Allah ko ba yi ɓatanci ba, ko musulmi sun zo ba da kariya ga manzon Allah, kuma ‘yan Tijjaniya ku sa baki. Kar ku sake. Tun muna shaida juna, kar ku sake, kar ku sake fitowa, kar ku sake sa baki a wannan harka. Kwata-kwata ba ku da alaka da ita. ‘Yan uwa, nan za mu dasa aya. Idan akwai wanda suke kusa da mu, to za mu iya ba da damar ɗaga waya, a damar kiraye-kiraye na ɗaga waya. WhatsApp call only, kamar yadda kuka sani. WhatsApp call only. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna ma malam fatan alkhairi.
Allah ya amsa, muna godiya. Da wa muke magana?
Kana magana da Umar.
Malam Umar, muna godiya, ya ƙoƙari?
Kokari, alhamdulillah. Wannan ƙoƙari ke hankalin Allah ya saka ma da alheri.
Amin, amin Malam Umar, Allah ya saka da alkhairi, mun gode.
Allah ya tsine ma in da Tijjani.
Amin, amin wallahi. Amin, Allah ya amsa.
Da wani nan ka tobara.
Amin, amin, Allah ya amsa wannan addu'a taka, Allah ya amsa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Ana magana da Abubakar Usman daga garin Hadeja.
Malam Abubakar, muna maraba da kai, bismillah.
Malam, da farko zan fara cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To malam, kalaman waɗannan bayan Allah sun yi muni da yawa, sun munana, sun bashi. Ni da nake ko kuma roƙon da nake mana a wajen ku shine, a matsayin ku na malamai masu da'awa, ku ci gaba da kiraye-kiraye yadda hukuma za ta yi umarni da ƙarfin da Allah ya bata ibanin wannan ɗariƙar a Najeriya gaba ɗaya.
Amin ya Allah, Allah ya nuna mana, Allah ya nuna mana Malam Abubakar.
Ya kamata a yi banin ɗinsa. Mu ba ma cewa mutane su ɗauki doka a hannunsu, to amma mutane suke garin da wannan jahilin ya wannan abu su ji ƙoƙari su kai shi ƙara kotu domin kotu ta fita mana.
Ka kyauta, ka kyauta Malam Abubakar, jazakallahu khairan. Jazakallahu khairan, kai magana mai ma'ana, jazakallahu khairan. Assalamu alaikum. Yawa malam, muna jinka. Da wa muke magana? Assalamu alaikum, da wa muke magana?
Allah ya gafarta wala, ina wuni?
Barka dai, da wa muke magana? Lafiya lau.
Umar Muhammad Sani daga Kano.
Malam Umar, bismillah a gurguje.
Ina fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara ikhlas.
Amin Malam Umar, Allah ya amsa, mun gode sosai.
Wayannan mutanen umma shirya ne, Allah ya shirye su, amma dai ga gaskiya nan ƙarar malam ana.
To alhamdulillah. Alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya.
Da ina ɗaya daga cikin wanda suke muna kalamar ka, amma Allah da ƙarshe na gane karatu malam.
Masha Allah, masha Allah, to alhamdulillah. To Allah ya sake datar da mu, muna godiya. Jazakallah khairan, jazakallah khairan Malam Umar, mun gode ma. Akwai wanda muka yi ta ƙoƙarin ɗaga kiransa amma kama yana da matsalar network.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawa, da wa muke magana?
Kana Usman daga Funtuwa.
Malam Usman daga Funtuwa, bismillah a gurguje.
Malam, an wuni lafiya, aiki ya istari?
Wallahi alhamdulillah, Malam Usman, mune wa Allah godiya.
Ya haƙuri da rayuwa?
Mune wa Allah godiya.
Ai malam, ba za ka gane waɗannan mutanen ba manzon Allah a gaban su ba ne ba, shine a gaban su ba.
Allahu alaihi wasallam.
Sai lokacin da kadiyar Malam Lawal Abakar Triumph ta taso. Daidai lokacin sai aka yi sa'a. Sai malam mai raƙumi ya hito da malam mai hankaka ya hito.
Eh, aka yi rashin sa'a.
In za ka auna abin, in za ka kalla, eh, in aka yi rashin sa'a. To a zahiri in za ka kalla abin, za ka kalla in zagi kake nema kai tsaye, baka buƙatar sai an zo an ma sharhi ko sai an yi wani kwana-kwana an fito da kalmar zagi a maganganun. Zaka inda ya magana wanda ya siffanta ma'aiki da
Malam, ban tare numfashinka ba. Ka san a lokacin mun yi musu wani karatu, muka ce masa abin da kuke nema ya samu, shine taken karatun namu.
Bai na saurare shi.
Kaga suna ta neman ya za a yi si tawili, su kwana, su ce wannan maganar ta zama zagi, ta zama ɓatanci. To shikenan, sai ga zagin nan sai ya fito a gidansu daga gindinsu.
Ya fito a fili. Amma shiru ke ji malam.
Shikenan kuma sai suka ja baki suka yi shiru akan wancan.
Kai shiru.
Ka to waɗannan mutane rashin tsoron Allah su ya bayyana, Allah ya mana maganin su.
To a lokacin ne da bai fahimta yake fahimta cewa to manzon Allah sallallahu
A ko kaɗan, ko kaɗan ba wannan suke magana ba.
Alaihi
Ba shi suke magana. Jazakallah khairan, mun gode.
Allah ya kara rufa asiri, Allah ya ci.
Amin, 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 amin.
Rashin lafiya malam.
Amin, amin, mun gode. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Wa alaikum salam. Malam, ina wuni?
Lafiya lau, da wa muke magana?
Kana da Muktar Mustapha Gombe Nasarawa.
Malam Mukhtar daga Gombe, muna maraba da kai. Bismillah a gurguje.
Malam, muna godiya da fatan alkhairi da suka da ake yi na faɗakar da al'umma. Allah Ubangiji ya ƙara muku ƙwarin gwiwa.
Amin.
Ya ƙara mana yawan al'umma.
Amin. Amin. Amin, Allah ya amsa.
Allah ya ƙara tsarkaka da albarka.
Amin, amin, amin. Allah ya amsa.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Allah ya amsa. Jazakallah khairan. Na gode sosai. Allah ya saka.
Masha Allah.
Allah ya saka. Jama'a, nan za mu dasa aya. Allah ta'ala ya datar da mu. Na ganin.